لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana alhazai, muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya azurta mu da samun damar sauke farali a wannan shekara mai albarka ta shekara ta 2025, 1446 hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ga mu a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a garin Madina don yin bayani a taƙaice akan abin da ya shafi aikin hajji da kuma sauran abubuwa da suke da alaƙa da shi. A jiya a baya, wanda suka bibice mu za su ga mun yi bayani akan ziyara, zaman Madina da kuma aikin umra. Wani aikin hajji yana farawa ne daga ranar 8 ga wata na Zulhajji, ya ƙare kuma ranar 12 ga watan Zulhajji ko 13 ga watan Zulhajji. Kenan idan mun lura, akwai ayyuka a cikin kwanaki kamar haka: kwana ɗaya 8 ga wata, kwana na biyu 9 ga wata, kwana na uku 10 ga wata ranar sallah, kwana na 11 ya zama kwana na huɗu wato 11 ga wata, kwana na biyar 12 ga wata, sai kwana na shida 13 ga wata. Abinda nake nufi, Alhaji zai iya gama aikin hajjinsa a kwana 5 ko kwana 6, kwana 5 ko kwana 6, in dai lafiya lafiya, ba wata larura, ba wani uzuri. Zan ɗauko ayyukan a taƙaice kuma zan bi su dalla-dalla insha Allah. A ranar farko, ranar 8 ga wata, abin da Alhaji zai yi shine daga garin Makka mutum zai ɗauki niyya, zai yi wanka daga masaukinsa a cikin Makka. Dukkan alhazai za su kasance a cikin garin Makka. A ranar ɗaukan niyyarsu, miƙatinsu shine cikin Makka. Mutum zai wanka inda hali, ya cire ƙazanta ko aski inda hali, ba dole ba ne. Sai ya ɗaura ihraminsa a cikin gidansa a masaukinsa. Zai ɗauki niyyar aikin hajji a gida ko a cikin mota kafin ya tafi. Labbaika Allahumma hajjan ko labbaika hajjan, Allah na yi niyyar aikin hajji, wannan da Hausa kenan. Idan kuma mutum mai ifradi ne, daman yana cikin hajjinsa, ko mai kirani ne, ai yana cikin aikin hajjinsa, ma'ana yana cikin ihraminsa, ba sai ya sake sabuwar niyya ba, ba sai ya sake sabuwar niyya ba. To da yayi niyya zai hau abin hawa, zai kama talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka zai ta wannan talbiya. A ka'ida aikin hajji, Alhaji baya daina faɗin labbaik Allahumma labbaik sai ranar 10 ga wata, ranar sallah, idan ya je gurin jifan Jamratul Aqaba. Ranar jifa, sai an jifan farko ake daina labbaik Allahumma labbaik. Idan an umra ne, tun daga garin Madina, Zulhulaifa miƙaci, zai kama talbiya labbaik Allahumma labbaik, ba zai daina ba sai ya ga ɗakin Ka'aba, zai fara dawafin umra. Ya kamata alhazai su gane kenan za a yi ta yin labbaik Allahumma labbaik a cikin aikin hajji gaba ɗaya har zuwa ranar sallah. Alhaji daga nan zai kama hanya ya tafi Mina, ya je ya zauna a wannan yinin gabaki ɗaya, zai zauna a Mina.
Kuma ga abubuwan da ake a Mina. Ana zaman sallah, za a yi salloli a zahar ƙasaru a kan lokacinta, la'asar ƙasaru a kan lokacinta, magariba ba a mata ƙasaru, isha'i ƙasaru kuma a kan lokacinta, sai kuma asubahi washe garin ranar 9 ga wata kenan a kan lokacinta, ita ba a mata ƙasaru. Idan Alhaji ya fahimce ni a nan kenan, wannan yana nuna ranar 8 ga wata aikin da zai yi zai kasance a Mina, zai salloli guda biyar. Ba a haɗa sallah a Mina, ba a haɗa azahar da la'asar a Mina, a'a, kowace sallah za a yi ta akan lokacinta, amma za a yi mata ƙasaru. Bayan nan Alhaji zai ci gaba da talbiya, labbaik Allahumma labbaik, yana zaune a tantinsa, kuma zai ci gaba da karatun Alƙur'ani, kuma zai ci gaba da yin addu'o'i, zai ci gaba da salatin Annabi da dukkan abin da ya sawwaka na ibada. Alhazai, ku kula, kada ku ɓata lokacin ku da surutai da hayaniya da yawo da neman sabil, karɓan sadakar abinci ko ruwan sha ko lemo. Mutum ya ƙare yininsa gaba ɗaya yana ta yawo har yinin ya ƙare bai komai ba na ibada. Wannan ita ce ranar fara aikin hajji. Ranar fara aikin hajji babu laifi idan mutum bai samu zuwa Minan ba, ya makara, wataƙila sai bayan azahar ya je ko bayan la'asar ya je ko ma yaushe da ya je, zuwa dai wato cikin dare, don uzuri yana iya kama mutum bai samu zuwa da wuri ba, wannan babu laifi. Idan Alhaji ya fahimce ni a nan, mun gama bayanin wato aikin ranar farko, ranar tarwiya, yawmut tarwiya, ranar 8 ga wata kenan. Zan taƙaice bayanin aikin ranar 8 ga wata, wanda shine ranar 1 ga farko, ranar farko aikin hajji, shine za a yi wanka, a ɗau niyya, a ɗaura ihrami, a kama yin talbiya, a yi niyyar aikin hajji, sannan a kama hanyar tafiya zuwa Mina. Idan an je Mina za a zauna a tanti a yi sallah azhar ƙasaru akan lokacinta, la'asar ma ƙasaru akan lokacinta, magariba akan lokacinta ba a mata ƙasaru, isha'i akan lokacinta da ƙasaru, sai asubahi. Sai kuma addu'o'i da roƙon Allah da ibada za a yi. Malamai suna bi tanti tanti suna faɗakar da mutane bayanin abubuwan da ya kamata su yi a wannan rana da kuma tambihi gare su don kada su shagala. Mun gama da wannan. Sai rana ta biyu aikin hajji, ita ce ranar 9 ga wata Zulhajji. Abinda ake so Alhaji idan ya sallah a Mina, zai yi zikiri. Idan gari ya waye zai harraka, zai motsa don ya tafi zuwa wato Arafa. Ranar 9 ga wata ita ce ranar Arafa. A gane cewa Mina daban, Arafa daban, tafiya ce mai nisa da za a yi zuwa Arafa. Kowane Alhaji zai shirya kayansa, ya kimtsa, ya ɗaure tabarmarsa da silifarsa, yana cikin ihrami har yanzu. Zai hau mota ya kama tafiya. Masu tafiya da ƙafa za su yi tafiya, mai hawa mota zai tafi. Har yanzu dai yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ba za a tsaya ko ina ba sai a Arafat. Arafa wani babban fili ne da Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya iyakance shi, kuma ya yi bayanin faɗinsa da kuma ainihin wato wuraren da yake. Kuma alhamdulillah, hukumar Saudiya sun iyakance daga ina Arafa take farawa kuma ina take karewa. Yana da kyau Alhaji idan ya samu dama ya tsaya a wani wuri da ake ce da shi Masjidu Namira, wani wuri da ake ce da shi Masjidu Namira, ya zauna ya huta a wannan wuri. A wannan masallaci za a haɗa sallar azahar da la'asar. Amma kada Alhaji ya manta cewa Masjidu Namira ba a cikin Arafa yake ba. Wannan masallaci da ake huɗubar Arafa Ba a cikin Arafa take ba. Da haka idan mutum ya je wannan masallaci ya samu halatta, to lalle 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 ya tabbatar idan an gama sallah ta azahar da la'asar, to ya kama hanya ya shiga cikin Arafa. Duk wanda ya tsaya a wannan masallaci Masjidu Namira ya yi addu'a sa ta ranar Arafa, to bai samu hajji ba, kuma bai yi Arafa a cikin wato filin Arafa ba. Wannan yana da muhimmanci a kula. Sannan kuma ba dole ba ne zuwa shi Masjidu Namira din, ba dole ba ne. In mutum ya samu dama ya iya zuwa, idan bai samu dama ba kuma shikenan sai ya yi haƙuri ya je tantinsa. Ita Arafa jama'a ba sharaɗi ne sai an je dutsen Arafa ba. In mutum ya samu zuwa ya yi kyau, amma kowane alhaji ya tsaya a tantinsa. Manzo Allah ya ce waqaftu ha huna wa arafatu kulluha mawqifu. Na tsaya a nan, a duk faɗin Arafa gaba ɗaya duk wurin tsayawa ne. Kenan waɗanda suke lazimta mutane cewa sai an je dutsen Arafa, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Mutum dai sai dai ya je kawai don ganewa idansa, ko kuma in yana da ra'ayin ya je ya tsaya a Arafa ɗin. Amma ko a tantinka ka tsaya ka yi. Ranar 9 ga wata ɗin, aikin da alhaji zai yi shine zai yi jam'in sallar azahar da la'asar a Arafa ko a Masjidu Namira. Wanda suka samu zuwa Masjidu Namira za su yi sallar su a can, wanda ba su samu dama ba kuma sai su yi a cikin tentin su a Arafa, su haɗa azahar da la'asar a yi jam'i. Limamai, malamai masana ƙur'ani sai su jagoranci gabatar da waɗannan salloli na azahar da la'asar. Kuma babu laifi idan an gama aiwa mutane nasiha, a yi musu bayanin me ya kamata su aikata a wannan rana. Za a haɗa sallar azahar da la'asar a Arafa. Daga nan idan an haɗa sallah, za a jawo ita la'asar ne a yi ta a lokacin azahar. Haɗa sallar da ake faɗa jam'u taqdim ne ake, ba jam'u ta'khir ba. Kuma lallai haka manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, ya ce khudhu anni manasikakum, koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Da haka idan an haɗa wannan sallah, alhaji zai miƙe ya kalli alƙibla, a kama hanya a ta addu'a, a ɗaga hannu a yi ta addu'a, a yi ta roƙon Allah. Riwaya ta zo sahihiya cewa manzo Allah ya tsaya a Arafa ya addu'a tun daga azahar, hannunsa yana sama yana roƙon Allah tabaraka ta'ala, bai sauke ba sai da rana ta faɗi. La ilaha illallah. Allah ka azurta mu da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan alhaji zai ta addu'a, ya ta roƙon Allah duk abin da ya zo masa da kuma duk abin da yake sha'awa ya roƙi Allah tabaraka ta'ala, zai roƙe shi a wannan lokaci. Ai ta addu'a, ai wa iyaye addu'a, ai wa 'ya'ya addu'a, ai wa dangi addu'a, ai wa malamai addu'a, ai wa kai addu'a, ai wa rayuwa addu'a, a nemi lafiya a wajen Allah tabaraka ta'ala, a nemi zaman lafiya wa ƙasa, ai wa ƙasa addu'a, ai wa shugabanninmu mu musu addu'a, Allah shiryar da su, ya sa su zama mutanen kirki. Mu yi abubuwa na alkhairai. Ba a son addu'ar ta'addanci, ba a son la'anta a Arafa, ba a son tsinuwa. Kar wani ya zo ya ta addu'a, Allah ka tsine wa wani, saboda yana gadara ranar Arfa ana karɓan addu'a. Ba a son haka. Ka faɗi alheri, ka roƙi alkhairi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi sahihi, afdal ma qultu ana wan nabiyuna, mafi falalar abin da ni na faɗa da ni da annabawa. Ka duba hatta annabawan Allah su ma sun zo sun yi wannan tsayuwa na Arafa. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana so alhaji yayi ta maimaita wannan addu'a ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yan uwa alhazai, ranar Arafa rana ce ta yin addu'a. Duk addu'ar da mutum ya ga dama ya roƙi Allah, Allah Ubangiji zai amsa masa da ikon Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka mu yi amfani da wannan dama, saboda addu'ar ranar Arafa karɓaɓɓiya ce. Yana daga cikin wuraren da Allah yake karɓan addu'ar bawa ranar 9 ga watan Zulhajji, ranar Arafa. Don haka ma aka sanya su alhazai su rinka yin a wannan tsayuwa Arafa da addu'o'i. Su kuma waɗanda ba alhazai ba a gida Su yi ta yin azumi, su yi azumi somu yau Arafa. Su kuma idan sun yi wannan azumi, yana kankare zunubin shekara 2, kafir sanatul madiya wal baqiya. Da haka wanda yake gida to sai ya yawaita aikata aikin alkhairi a cikin wannan rana ta Arafa, ya ci gaba da addu'a, ya ci gaba da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan yana da kyau alhaji ya sani ana son addu'a nan a yi ta a tsaye, a miƙe, a tsaya, a ta roƙon Allah, a ta addu'a. Wanda ya gaji ya zauna, wanda yake da larurar ciwon ƙafa ko yake da matsala ya zauna, babu laifi. Akwai kurakurai da alhazai suke yi a ranar Arfa, wanda wannan kurakurai suna yawan maimaituwa, gaskiya suna yawan maimaituwa, kamar bacci. Na ce kuskure ne ba wai don bai halatta mutum ya bacci ba, amma akwai wanda suka mai da baccin ya zama musu al'ada, kawai kwanciya za su yi ta baccinsu. Mutane suna tsaye suna addu'a, suna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, kai kuma kana kwance kana ta bacci. Wallahi akwai haɗari a cikin wannan abun ba ƙarami ba. Ba laifi mutum ya ɗan bacci ya huta kaɗan, amma ya mai da hankali. Wai wani fa cewa yake wa ɗan uwansa, da Allah zan kwanta, in ya zama saura minti 15 rana ta faɗi ka tashe ni. Duk wannan lokacin gaba ɗaya ya ƙare yana bacci. Abu na biyu, akwai waɗanda suke zuwa suna yin irin du'awul jama'i. Abin da ake nufi da du'awul jama'i, addu'a da ake ta jam'i. Kawai mutum sai ya zo shi bai faɗi nasa addu'o'in ba, ya je ya bi wani yana ta Allahumma Allahumma kaza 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 da sauransu. Kowa ya addu'arsa da kansa, kowa ya addu'arsa da kansa. In baka iya larabci ba, samu littafin larabcin karanta. In baka haddace ba, ka yi da yarenka. Kowane yare kai amfani da shi, Allah ya sani kuma Allah zai karɓa. Yanzu wasu kurakuran da suke addu'ar, shi limamin da yake yin addu'ar ko malamin sai rinka zuwa Allahumma gfirli, suna amin, Allahumma gfirli, Allah ka yafe mini, suna amin. Yayi ta yi wa kansa addu'a. Na ji wani a wata shekara yana yin addu'ar gaba ɗaya a kansa yake, kuma duk alhajan suna yin amin. To har ya cinye musu lokacin su. Ka zo watakila matarka tana ciwon ciki, watakila matarka tana kan naƙuda, watakila 'ya'yanka sun fanɗare sun lalace, watakila abubuwa da yawa, kana buƙatar jari, kana buƙatar lafiya, kana buƙatar iyayenka musu addu'a, kana buƙatar aikinka, kana buƙatar kaza. Duk mutum ya manta bai zo wannan ba, sai je ya bi wani yana yi masa addu'a kawai, kuma addu'ar ma shi yana yi wa kansa. Kaga wannan ba daidai bane. In ma za ka yi, ai gwanda ka rinka sa na na na, ka rinka sa mu mu mu. Sannan daga cikin kurakuran da alhazai suke yi shine yawo da kafada a buɗe a Arafa. Gaba ɗaya aikin hajji inda ake buɗe kafada idan an zo ɗawaful ƙudum ne. Ɗawaful ƙudum nan na umra, ɗawafin da ake na farko idan an shigo garin ainihin wato Makka. Amma duk alhajin da kaga kafadarsa a buɗe a cikin Arafa, wannan kuskure ne. A iya cikin masallacin harami wannan ɗawaful ƙudum anan ne ake cire kafada. Da haka ya kamata alhazai su kiyaye, kuma alhazai su gyara. Da masu yawon sabil da nemo karɓan taimakon abinci, in mutum aka kawo mai abincinsa, da jihohi suna kawo abinci daidai gwargwado, mutum ya wadatu da shi. Amma mutum ya fita yawo yana ta neman abokanansa a gari kaza, a jiha kaza, har lokacin addu'ar ya ƙare bai ba. Jama'a alhazai, ku sani cewa abinda manzon Allah ya karantar da mu akan tsayuwar Arafa shine mutum zai tsaya ya ta addu'an nan, ya tsaya ya miƙe hannunsa yana addu'a har sai rana ta faɗi. Ba a fita daga Arafa sai rana ta faɗi. Hukumomin alhazai, don Allah ku taimaki alhazai su yi aikin hajjin su ingantacce, a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a daina koran alhazai kafin rana ta faɗi, a daina koran su daga tanti kafin rana ta faɗi. Alhazai, ku daina gaggawan fita daga cikin Arafa kafin rana ta faɗi. Ko da mutum zai yi tafiyan kafa ne, in ya fita kafin rana ta faɗi, ya tabbatar dai lalle yana cikin Arafa. Wanda za su hau mota su tabbatar motar nan bata motsa ba kafin rana ta faɗi. In mota ta motsa aka fitar mutum rana bata faɗi ba, ya saba annabi, ya saba sunna, ya tauye ladansa ba ƙaramin tauyewa ba. Da haka ba a fita daga Arafa sai rana ta faɗi. Ba a fita daga Arafa sai rana ta faɗi. Idan yan uwa alhazai sun fahimce ni, Aikin da ake yi rana 9 ga wata shine tsayuwa Arfa. Tsayuwar addu'a ne. An ce tsayuwar saboda ai addu'ar a tsaye ake yin ta, addu'ar a tsaye ake yin ta. Sannan kuma za a haɗa sallah azahar da la'asar a ainihin lokacin azahar. Abu na gaba, in kun fahimce ni, mun kammala aikin ranar 8 ga wata, ranar 9 ga wata, rana ta biyu kenan aikin hajji. To yanzu kuma za mu tafi rana ta uku. Amma kafin mu tafi rana ta uku, za mu hau hanyar tafiya wani wuri ana ce da shi Muzdalifa. Daga Arafa in rana ta faɗi, kowa zai tattara kayansa da ainihin shimfiɗarsa da abin da ya shafi bukatunsa, ya kama hanya kuma ya tafi Muzdalifa. Muzdalifan nan ko ka tafi da mota ko ka tafi da ƙafa, duk abin da ka yi daidai ne. Shi ma wani daji ne da za a je a shimfiɗi a zauna da tantuna, a je a zauna a kwana a gurin. Son samu alhaji kar ya yi sallar magariba da isha'i sai a Muzdalifa komin dare, sai dai idan ya ga lokacin sallar ne zai kubuce masa, to sai ya tsaya a hanya ya yi. Amma a son samu lalle alhaji ya yi sallar azahar, ya yi sallar la'asar, ya yi magariba, ya yi isha'i a Muzdalifa, ya yi magariba da isha'i aina a Muzdalifa. A Muzdalifa me ake a Muzdalifa? Yanzu muna cikin dare kenan, bacci ake a Muzdalifa. Wannan shine wurin da shari'a ta ce kawai in alhaji ya je ya kwanta ya bacci, kai ya komai. Sunna shine in ya je Muzdalifa ya kwanta ya bacci, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka yi, kuma ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Akwai alhazai da suke kurakurai a Muzdalifa, sai mutum ya zo ya buɗe takarar Qur'ani yana ɗaga sauti, wai shi yana ibada, ya hana ɗan uwansa bacci, yana cutar da shi. Ko kuma su zo da wasu zikirai ai ta bugawa, ana ta yi, ana ɗaga murya, ana ɗaga sauti, ana ainihin wato a cutar da makoci, abokin zama. Da kuma wanda suke zuwa su kwanta suna baccin su lulluɓe kansu a Muzdalifa. Ai baka gama aikin hajji ba, ba a lulluɓe kai, ba a lulluɓe kai. Kar ku manta alhazai yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci wannan farin kyalle, wannan ihrami, ko kuma mata kayansu da suka sa a matsayin mai, a matsayin a ihraminsu. Idan an saka wannan kaya na ihrami ba a fesa turare. In an saka ihrami ba a yanke farce. Idan an saka ihrami ba a lulluɓe kai ga maza, ba a sanya duk wani abu kewayayye ɗinkakke, ba a sanyawa, hatta takalmi ko bashu ba a sawa, sai dai a buɗe ƙasansa da sauransu. Ba a ainihin wato runguman mace mubashara, ba a yin jima'i in an saka wannan ihrami, ba a ɗaura aure, ba a neman aure idan an saka ihrami, ba a karya itace ko an gani idan an saka ihrami, ba a ainihin kashe dabba ta farauta idan an saka ihrami, ba a saka turare kamar yadda na yi bayani idan an saka ihrami, ba a cire gashi da maza da mata idan an saka ihrami. Shi wannan kyalle yana da dokoki ne masu yawan gaske da ya kamata alhaji fa ya kula da su, musamman lulluɓe kai ɗin nan da ake idan an zo kwanciya a Muzdalifa. Kenan idan kun fahimce ni, a Muzdalifa mun baro Arfa, mun yi ni muna addu'a, to in mun zo Muzdalifa sai mu kwanta mu yi bacci, sai a huta, sai a kwana kuma. Washe gari an shiga 10 ga wata, washe gari an shiga 10 wata. To akwai ayyukan da ake so a yi a Muzdalifa kafin a tafi a shiga cikin aikin 10 ga wata. Ana so a yi sallah a Muzdalifa, inda hali a je Mash'aril Haram. Akwai wani masallaci na Mash'aril Haram da Allah ya ce fadhkurullaha inda al-Mash'aril Haram, ku ambaci Allah a Mash'aril Haram. To ba lallai a iya zuwa ba duka alhazai, amma duk wanda ya ga masallacin ya kuma samu dama ya je gurin ya sallah. Ana so a yi ta zikiri, a yi ta addu'o'i, a yi ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Idan garin Allah ya waye, idan asubahi ta yi, hatta sai in an ga gari ya yi sha. Ya zo a hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya yarda da shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta yin addu'a, ya yi ta zikiransa ranar da ya kwana a Muzdalifa hatta asfara jiddan, sai da gari ya waye sosai aka ainihin wato annabi ya gama. To alhaji ana so ya tsaya ya zikiri a Muzdalifan nan, ya yi ta fama, a yi ta roƙon Allah, askar duk da aka sani a yi ta bugawa. Babu laifi Ga mata da yara ƙanana da kuma tsofaffi waɗanda suke masu rauni da waɗanda dai duk suke da uzurori, ba sai sun kwana a Muzdalifa ba. Amma sauran alhazai dole su kwana a Muzdalifa. Wanda zai raka masu rauni shi ma yana da hukuncinsu. Idan dare ya raba gida biyu, in dare ya raba gida biyu, mata masu rauni, ba wai duka mata ba, yawa mata masu rauni, mata masu rauni, don mata akwai masu rauni a cikinsu, akwai kuma masu ƙarfi, akwai matan da sun mafi mazan ai ƙarfi ai, to wannan ban da su. Mata masu rauni, iyaye dattawa masu larura, waɗannan mutum zai iya ainihin wato tura su gaba, ba sai an kwana a Muzdalifa ba, sai su ƙara gaba don su tafi Mina su yi tanadin yin jifa idan garin Allah ya waye. Ya zo a hadisin Jabir, ya zo a cikin riwayoyi da yawa cikin hadisai ingantattu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da izini ga wasu masu rauni cikin iyalinsa, irin da na Sauda binti Zam'a al-Amiriya, imra'atun sabita, mace ce wadda take tana da nauyin jiki, tana da kiba, ga shekaru. Annabi ya ce ta wuce gaba da ita da sauran tawaga masu rauni irin ta suka tafi. Wasu suna zuwa in sun yanka daren a asubahi ta musu a nan jamra wajen jifa, wasu kuma sai gari waye suke ya waye suke isa. Idan mutum ya sallah asubahi kawai sai ya jifansa. Idan mutum ya sallah asubahi sai ya jifansa. Masu rauni kenan, masu rauni. To wanda ya raka masu rauni, kamar wanda yake jagorantar mata masu rauni, ko ya zo da uwarsa mai rauni ko matarsa mai rauni, shi ma yana da hukunci irin nasu, zai yi jifa lokacin da za a yi jifa. Alhazai kada a manta, idan aka gama addu'a da zikiri ranar da aka je Muzdalifa, za a tafi, an shiga ranar 10 ga wata, ranar sallah kenan. To me za a yi ranar sallah? Shine za a tsinci tsakuwa tun a Muzdalifa ko a hanya, a tsinci tsakuwa ƙwaya bakwai kawai, tsakuwa ƙwaya bakwai kawai za a tsinta. Kuma tsakuwan nan da za a tsinta, kar a ɗauki manya-manyan duwatsu. Jifa da manyan duwatsu saba annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma kar a ɗauki ƙananan da ba za su iya biyan buƙata ba. Ana so mislu hasal khazf, irin ina tsakuwa da ake ɗora a ɓalla haka, to irin ta da ita ake jifa. Mutum zai tsinci tsakuwarsa, ba sharaɗi ne sai ya wanke ba, ba sai ya musu alwala ba, ba sai ya fesa musu turare ba, babu da babu wannan magana kwata-kwata, kuskure ne. Da haka kawai mutum ya tsinci tsakuwarsa a hanya duk inda ya samu, ya kama hanya zai tafi Mina, can ƙarshen Mina. Ranar sallah ana tafiya ranar jifa ne ƙarshen Mina. Za a kama hanya ana tafiya, har yanzu din ana ta yin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, da ihraminka a jikinka kana wannan talbiya. Ba za a tsaya a ko ina ba sai a wajen jifa. Ranar sallah ana jifan babban dutse ne. Ina ce babban dutse, wurin jifan babba, don muna da aljamratu as-sughra, muna da aljamratu al-wusta, muna da aljamratu al-kubra ko kuma aljamratu al-aqaba, wannan shine sunanta. To ba a jifan dutse na farko wurin jifa, za ku ga a rufe ne ma da sojoji. A ranar sallah ba a jifa na farko, ba a jifa a rana sallah guri na biyu, sai dai guri na uku kawai. Can mutum zai je ya yi ainihin wato ya yi jifansa. Ya ake yin jifa? Za ka sa Makka a hagun ɗinka, Makka tana hagun ɗinka, kamar yadda nake zaune a nan ɓangaren hagun ɗina Makka, Mina, ainihin Mina inda muka zauna kuma inda muka taho tana dama. Mutum zai wannan jifa yana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ya yi guda bakwai, ya tabbatar dutsen ya shiga cikin ina, cikin rami. Akwai alhazai da suke kuskure, sai mutum ya je kama jifa yana nesa, in ya wullo dutsen ma ya faɗi a kafadar wani ko ya faɗa bai shiga ramin ba. Lalle a yi ƙoƙari da maza da mata a matsurin jifan, a nisanci cunkoso, kuma a yi hikima da wayo a samu wurin da babu cunkoso sai a jefa wannan tsakwarkwani guda bakwai. Ya halatta wani ya wakilci wani a wajen jifa, kamar watakila wanda yake mai rauni ba zai iya jifa ba, ko bai da lafiya ba zai ma iya zuwa wurin ba gaba ɗaya. Ana yin istinaba a wajen arramiyu, wannan ya halatta. Amma wanda yake da lafiya Shi kam zai jifa ne da kansa. To yaya ake yin jifa na wakilci? A inda kake tsaye din, in ka jefa naka, to sai ka jefa na dan uwanka, kai niyya cewa yanzu na dan uwanka ne zaka jefa, yanzu na dan uwanka ne zaka jefa. Ba a dunkule tsakuwar guda bakwai din gaba ɗaya a zuba, kamar yadda wasu alhazai suke yi cikin jahilci. Wai sai mutum ya ce bari ya yi sauri, gaba ɗaya tsakuwar guda bakwai ɗin kurin sai ya jefa a ciki. Wannan kuskure ne. Ko kuma wanda ya aiko shi, shi kuma ya je bai mai daidai ba. Wannan duka zalunci ne, ba daidai ba ne mutum ya dunkule tsakuwar kwanin guda bakwai ya zuba su gaba ɗaya. Jama'a, idan kuna fahimta ta, yanzu mun shiga ranar 10 ga wata, ranar sallah. Ga ayyukan da ake a ranar 10 ga wata. Aiki na farko dai, za a yi jifa, za a yi yanka. Idan mutum yana da hadayan da ya saya, duk da ba a wurin ake yanka ba a yanzu, amma dai wanda ya sayi hadayansa ana masa yankansa ne a ranar sallah din, a ranar sallah. Wanda ya biya a banki haka ne, wanda ya biya a hannun ejoji haka ne. Amma dai muna kira ga alhazai su yi ƙoƙari su danka kuɗinsu a hanya wacce take amintacciya, mutumin da aka san an aminta da shi ko kamfanin da aka san an aminta da shi. Alhamdulillah, yanzu ana samun kamfanoni wanda suke zuwa daga Najeriya kuma suna yin ƙoƙari, suna yin wannan ayyuka ɗin da amana a tattare da su. To wasu kuma dai sai a hankali, a bi dai a hankali cikin nutsuwa, mutum ya bada kuɗinsa inda ya aminta, ya hankalinsa ya kwanta. To idan an fahimce ni, za a yi jifa, za a yi yanka, za kuma a yi aski. Duk lokacin da ka yi abu guda biyu a cikin wannan, ya halatta, ka samu tahallulul asghar. An yi jifa, an yanka, an yi aski. Daga nan alhaji in ya ga dama zai iya cire kayansa, ya samu komi ya halatta ya aikata banda mace. Ba zai kusanci mace ba, ba zai rungumi mace ba, ba zai jima'i ba. Kenan aikin ranar sallah jifa, daga jifa akwai yanka, bayan yanka akwai aski. To ba za ka san yaushe za a yanka ba, kawai da ka yi jifa ka je ka yi askinka, saboda ai kawai ka san cewa ka yi mai ka yi yanka ko za a yi maka yanka. To sai kuma idan mutum yana da hali sai ya gangara Makka, ya je ya dawaful ifada, dawaful ziyara, dawaful hajji. Wannan babban dawafi, wannan dawaful ifada, dawafin da ake na ranar sallah, rukuni ne aikin hajji, dole sai an yi shi, dole dole sai an yi shi. Ba uzuri mutum ya ce bai zai yi ba, amma kuma ba dole ba ne sai an yi shi a ranar sallah. Shi dawafin ran sallah, alhazai ba dole ba ne yin dawafin ran sallah, ba dole ba ne a yi shi a ranar sallah. Za a iya jinkirta shi washe gari 11 ga wata ko 12 ga wata ko 13 ga wata, a je a yi dawafi. In mutum ya fito daga Mina sai je dawafinsa. Wanda ya ɗauko aikin hajji na tamattu'i, idan ya je zai yi sa'ayi, zai yi dawafi kuma zai yi sa'ayi, ya yi dawafi, ya yi sa'ayi. Wannan shine zance mafi inganci cikin maganganun malamai, saboda wancan dawafi da aka yi na farko dawaful umra sunan shi, wannan dawafi sa'ayi da aka yi na farko sa'ayul umra sunan shi. To tunda daman ka yi umra daban, yanzu za ka yi aikin hajji, to kaga za ka yi dawaful hajji da sa'ayul hajji. Sai mai kirani da mai ifradi. Mai kirani da mai ifradi idan bai yi sa'ayi a farko ba, mai ifradi kai in bai yi sa'ayi a farko ba ko bai yi dawafi a farko ba, to zai je yayi dawafi yayi sa'ayi, wanda shine dawaful hajji ɗinsa. Wanda yana da kyau mutane su fahimci wannan su kuma gane. Yan uwana musulmi, idan mutum wannan kuma sai ya dawo Mina. In an fahimce ni a taƙaice, a ranar 10 ga wata shine ake aiki mai yawa a cikin aikin hajji, shine ake aiki mai yawa a cikin aikin hajji. Alhaji zai bar Muzdalifa ya ɗauko tsakuwarsa guda bakwai kawai, sannan ya zo ya yi jifa, sannan in yanka, sannan kuma ya yi aski, sannan ya zo ya yi ɗawafu al-ifada, ya zo ya yi ɗawaful ifada. Kurin abin da ya saura a gare shi yanzu ya dawo ya ci gaba da kwanaki a Mina, kwana 2 ko kwana 3, kwana 2 ko kwana 3. Akwai abubuwan da ya kamata a kula da su a ranar sallah.
Na farko dai an yi wa Alhaji izini idan ya je ya yi jifan nan ya dawo Mina abinsa, ya askinsa, ya zauna a Mina, ba sai ya tafi Makka ba. An yi wa Alhaji izini ya cire ihramin nan ya saka kayan gida a ranar sallah, saboda ai yayi jifa kuma yayi yanka yayi aski. Sannan an yi wa Alhaji ihrami, wato alfarma ko uzuri, ya iya shafa turare, ya iya dukkan abin da zai yi, amma banda kusantar mace tunda bai je dawaful ifada ba. Za a koma a sa kayan gida sai a ci gaba da zama a Mina. Wannan shine aikin ranar 10 ga wata. To mun gama 10 ga wata, sai kuma mu kama hanya zuwa aikin 11 ga wata. 11 ga wata, aikin 11 ga wata za a kwana a Mina. Alhaji zai kwana a Mina. Idan mutum ya kwana a Mina zai ta zikiri, ya ta ambatan Allah. Daman talbiya an gama ta tun jiya sallah. Ana gama labbaika Allahumma labbaika ne a ranar sallah a lokacin da mutum ya je wajen jifa, shikenan sai daina. Kamar yadda ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya aikata, kuma sahabbai ma su ma din haka suka aikata. To ranar 11 ga wata ba wahala, mutum zai kwana a Mina, ya ci gaba da roƙon Allah, ya ci gaba da addu'o'i, ya jira sai rana ta yi zawali. Sai rana ta yi zawali, abin da ake nufi sai rana ta raba tsakiya, sai azahar ta yi, sai ya tafi jifa. Jifan ranar sallah ana yi ne kafin azahar, kuma har zuwa dare za a iya yi. Ana yi kafin azahar, tun lokacin da safe ake yi. Idan alhazai sun taho da safe suke yin jifansu, babu damuwa akan wannan. Jifan ranar sallah kenan. Amma jifan ranar 11 ga wata sai rana ta yi zawali. Jifan ranar 12 ga wata sai rana ta yi zawali, ma'ana sai bayan azahar. A kiyaye alhazai, a daina zuwa ana yin jifa kafin rana ta yi zawali. Duk wanda ya je yi jifa kafin rana ta yi, jifansa bai yi ba. A kula da kyau. Duk wanda ya je yi jifa kafin rana ta yi zawali a ranar 11 da ranar 12 ga wata har ranar 13, to gaskiya jifansa akwai kuskure a ciki. Wanda ranar 13 ga wata ne ma akwai maganganu cikin maganganun malamai wasu da suka sauƙaƙa, Allah musu rahama. To a nan gurin ya za a yi aikin ranar 11 ga wata? Alhaji zai tafi in yi azahar a Mina, zai gangara wajen jifa da tsakuwarsa guda bakwai, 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 guda 21 kenan. Ranar 11 ga wata ana jifan gurare ne guda uku, kowane wuri tsakuwa bakwai. Wurin farko aljamratul wusta, za a jefi wurin da tsakuwa guda bakwai. Na yi bayanin yadda ake yin jifa. Makka tana hagun ɗinka, Imana tana dama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Idan ka gama jifan a wurin farko, sai ka matso hagun ɗinka kaɗan kaɗan, matsa kaɗan, sai ka ɗaga hannu kai ta addu'a. In an gama jifa wurin farko na 11 ga wata, ya ku alhazai, to ana so a koma gefe ana yin addu'a sosai, a roƙi Allah. Wannan sunna ce ta Annabi, yadda yau alhazai gaggawa tana sa su manta wannan addu'o'in, ba sa yin su. Kuma wuri ne da ana sa ran Allah yana karɓan addu'a. Abu na biyu shine wurin jifa na biyu din a ranar 11 ga wata, shi ma za ka jefi shi da tsakuwa guda bakwai. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har guda bakwai. Idan ka gama jifan, sai ka matsa hannunka na hagu, sai ka yi addu'a, ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na uku, jifan wuri na uku shine Jamratul Aqaba, inda ka jefa jiya a sallah, jiya sallah, wurin da ka yi jifa shi kaɗai ɗin nan, to shi yau za ka daɗa maimaita masa shi kuma da tsakuwa guda bakwai. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, guda bakwai. To amma shi idan aka gama jifan ba a tsayawa a yi addu'a. Wurin addu'an wuri biyu ne kawai. Wurin jifan farko a koma gefe, wurin jifa na biyu a koma gefe a yi addu'a. Ba dole dole ba ne tsarin da na faɗa ɗin cewa dole sai ka sa Mina a hagun ɗinka, a wannan Makka a hagun ɗinka, Mina a damanka.
In baka samu dama ba, furmutsu da cunkoso ya juyar da kai, to duk yadda ka samu kawai ka wulla dutsen, ka tabbatar dai ya shiga, ka tabbatar ya shiga. Mata ku kula, ana samun matsaloli. Alhazai ku kula, ana samun rasa rayuka a wajen jifa. Duk wanda yake ya san mai rauni ne ya daina shiga cikin furmutsi. Ku daina shiga cikin furmutsi. Da kaga ana cunkoso, koma gefe, in an gama sai ka shiga wurin. Ana rasa rayuka, ana cutuwa, ana illatuwa sosai. Kuma yana da kyau mutum ya kula ƙwarai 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 da gaske. To idan mun gama wannan, mun yi jifa, to sai mu sake dawowa, sai mu dawo Mina. Ya halatta Alhaji in yana da uzuri ya je garin Makka, ya yi uzurinsa, ya ci abinci, ya yi duk abin da zai ma, ko ziyara ko wani abu ya yi, amma fa kada ya bari magariba ta yi masa a ina? A Makka. Duk yanda za a yi, Alhaji kada ya bari magariba ta yi mai a Makka, ya shigo Makka, ya shigo Mina don ya kwana a Mina. A samanto an ce ya kwana kenan a Mina. Mun yi jifa kenan ranar 11 ga wata, kawai jifa ne wuri guda uku. Za a dawo kuma a ci gaba da addu'o'i. Har yanzu ba a gama addu'o'i ba, kuma har yanzu ba a gama aikin hajji ba. A yi ta roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, a yi ta addu'a, a neman taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala da duk abin da Allah ya hore ga 'yan uwa da iyaye, duk a yi ta musu addu'a, a yi ta roƙa musu Allah Tabaraka wa Ta'ala. To mutum zai dawo sai ya daɗa wani kwanan kuma a Mina. To mun kwana a Mina, yanzu mun shiga ranar 12 ga wata kenan. Me za a yi ranar 12 ga wata? Abin da aka yi ranar 11 ga wata shine za a yi a ranar 12 ga wata, shine jifan wuraren nan guda uku: aljamratul as-sughra, aljamratu al-wusta, aljamratu al-kubra. Waɗannan su ne za a jefa, shine ibadar da za a yi. Kuma na faɗa, idan an jefi wurin farko za a yi addu'a, wuri na biyu ma za a addu'a, amma na uku ba a yin addu'a, sai a sake dawowa idan mutum ya yi niyyar ta'khiri. Idan ka yi jifan bayan azahar ɗin ranar 12 ga wata, in kana so ka daɗa dawowa, to sai ka daɗa dawowa, za ka yi ta'khiri, za ka yi aikin hajjin ka har ya zuwa kwanan 13 ga wata kenan. To sai mutum ya dawo ya ci gaba da ibadar da aka saba ana yi, tunda yanzu ya yi azama bai gama aikin hajjinsa ba. Amma wanda ya yi niyya ya samu dama, yana ganin cewa ba zai iya ci gaba ba, 12 ga wata zai gama, kamar yadda duk alhazai yawanci haka suke yi. To kana gama jifa ba sai ka koma Mina ba, kawai sai ka gangara, sai dai in kana da wani uzuri da ka baro a Mina, sai a gangara kurin, sai mutum ya koma gida Makka, ya gama aikin hajji, shikenan an gama aikin hajji. Daman watakila ka yi dawafinka na al'ifada, shikenan. Wanda bai yi dawaful ifada ba kenan, kun ga wannan ya nuna ya yi jifa bai yi dawaful ifada ba, dawaful hajji. Wannan duk ba laifi ba ne ba. Dama ya zo hadisi sahihi ingantacce, wani ya gabatar da wani abokan wani, ya tambayi Annabi, ya ce if'al wala haraj, if'al wala haraj, kamar yadda ya zo a hadisin Jabir dan Abdullahi. Duk wanda ya gabatar da wani abu, maimakon ya yi wannan sai ya wannan, maimakon ya wannan, kamar misali kafin ya yanka ya aski, ko kafin ya aski wato, ko kuma kafin ya jifa ya yanka, ko na makamancin wannan, to wannan duka dai an yi kurakurai ne, to an yafe wa mutum, an yafe wa mutum. Jama'a, in kuna tare da ni, wannan shine bayani akan aikin hajji. Wanda kuma ya jinkiri ya ƙara kwana ɗaya, wanda yana da kyau, Allah ya faɗa: wazkurullah fi ayyamin ma'dudat wa man ta'ajjala fi yawmaini fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa. Malaman ainihin wato na musulunci suka ce al-afdal at-ta'akhkhur, abin da ake so a dan jinkirta din da li'annahu fi'lun nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka Annabi ya aikata da kuma sahabbai sun yi ta'akhuri, wato sun jinkirta, sun cika ranar 13 ga wata. To amma dai yana da wahala, alhazai yawanci gaskiya ba sa yi, kuma mutane ma ba sa yi, amma dai ana samun ɗaiɗaiku suna yi. Kuma yana da kyau ka jarraba haka ɗin don ka samu ladan, yana da daɗi ƙwarai wannan ta'akuri da wannan jinkirtawa da ake yi. Yan uwa na alhazai, idan mutum ya yi wannan ya gama aikin hajjinsa. Me ya saura mana? Sai dawaful wada'i. Dawaful wada'i shine dawafin bankwana. Mun dawo Makka, mun zauna, mun yi sati ɗaya ko sati 2 bayan aikin hajji, sati ɗaya ko sati 2 bayan aikin hajji, ko kwana 5 ko kwana 10, ya danganta ga irin booking ɗin jirgin ka gaba ɗaya. To mutum in ya zo zai tafi, kar wanda ya fita ya bar, kar wani Alhaji da ya fita ya bar Saudiya bai yi dawafin bankwana ba, namiji ko mace, babba ko yaro.
Dole ne ɗawaful wada'i, dole ne ɗawafin bankwana, dole ne sai an yi shi. Ya ake yin sa? Normal ɗawafi ne kamar ɗawafin nafila. Shikenan kurin Alhaji zai shiga ɗakin Ka'aba ko a sama ko a ƙasa. Jama'a, yin ɗawafi a sama da yin ɗawafi a ƙasa duk wasu ɗaya ubansa ɗaya, ba su da wani bambanci, ba su da wani bambanci. Ka yi ɗawafi a sama ko ka yi ɗawafi a ƙasa, babu wani bambanci. Kawai dai neman sauƙi ne, in mutum ya samu dama ya yi a ƙasa saboda ya samu sauƙi. To za ka je ka yi ɗawafinka na bankwana, ko ki je ki ɗawafinki na bankwana a zagaye guda bakwai. A lokacin shi ba sai an saka ihrami ba. Ɗawafin bankwana ba a samun ihrami, ɗawafin bankwana ba a masa sassarfa, dan ba ɗawaful ƙudum ba ne. In an gama ɗawafin sai a je a yi raka'a biyu. Idan an yi raka'a biyu sai a ainihin wato yi addu'a, sai a sha Zamzam, shi kenan. Kada a manta da abubuwa masu muhimmanci kamar haka. Na farko dai, Alhaji, ka yi ƙoƙari ka yi aikin hajjin ka irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya zo a riwayar Jabir bin Abdullah, wannan hadisi mashhuri akan aikin hajji. Da sauran riwayoyi, annabi yana cewa: "Khudu anni manasikakum", ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Lalle a koya daga annabi, kamar yadda ce: "Sallu kamar ra'aytumuni usalli." To shi ma aikin hajji ana so a ainihin wato ba da sunan shi a yi shi irin yadda annabi ya yi. Akwai bayanin al'ansakus salata, nau'in aikin hajji guda uku ne. Akwai al'ifrad, wanda tsurar aikin hajji ne zallansa, na yi bayani, aikin hajji shi kaɗai ne kawai. Akwai kuma alkiran, wanda ake haɗa aikin umra da aikin hajji a haɗe gabaki ɗaya. Wannan insha Allah idan mun je Makka a gidajen alhazai za mu bi su, za mu yi bayani dalla dalla da ikon Allah. Akwai kuma tamattu'a. Tamattu'a shine wato mutum ya yi umra, ya sauke ihraminsa, ya saka kayan gida, ya ɗan zauna ya jira, sai kuma ranar 8 ga wata sai ya ainihin wato ɗauki niyyar aikin hajji. Jama'a, akwai hadaya a aikin hajji. Hadaya shine wanda ya niyyar tamattu'i ko ya yi niyyar ƙirani, to zai yanka hadaya. Ita ce dabbar da ake yankawa. Yanzu a kuɗin Saudiya ta kai wajen riyal 700 da wani abu. A wasu kamfanoni suna sayarwa ƙasa da haka, ya danganta ga abin da mutum ya samu, damar da mutum ya samu. To a ƙur'ani ya mana bayani cewa duk wanda ya yi tamattu'i yana da kyau ya yanka, kamar yadda sunnan manzon Allah ta tabbatar haka. Mai kirani ma zai yanka, amma mai ifradi baya yanka. Jama'a, yankan nan dole ne sai an yi shi. Idan ba a samu dama ba, ba iko, guziri ya ƙare, to za a yi azumi guda uku. Wa man lam yajid, Allah ya ce, fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum, tilka asharatun kamila, zalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al haram, har zuwa ƙarshen aya. To mutum zai ƙoƙari Alhaji yayi azumin sa guda uku a cikin kwanakin aikin hajji ko a kwanakin hajji. Malamai sun yi bayanai masu yawa akan fil hajjin, ba lokaci, ba za mu yi tsawaita wani jawabi ba. Kawai dai Alhaji ya ƙoƙari ya azumi guda uku lokacin yana cikin aikin hajjinsa kafin a gama hajji, kafin a gama hajji. Guda bakwai kuma, guda bakwai idan an koma gida. Wannan duk wanda bai iya yanka dabba ta hadaya ba, to akwai azumi 10 a kansa, guda uku a hajji a Makka, guda bakwai idan ya koma gida Najeriya. Kuma wannan hadaya ba a zuwa a ce bari in ba da kuɗi na a yanka mun a Najeriya, a'a, ko a yanka mun a Kamar ko a Chadi ko a Nijar, ba a yi. Wannan dai a nan ɗin dai za a yi don a bawa talakawan nan kuma a samu ladan nan. Akwai alhazai da suke kuskure, wai sai mutum ya ce ai shi ya tura kuɗinsa a ƙasarsu a masa. Bai yi ba, yawa, bai yi ba. Ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye. Sannan abu na biyu wanda yake yana da muhimmanci, a mace mai haila an ɗauke mata nauyin ɗawaful wada'i. Idan ta zo za ta tafi kuma ga haila ta zo mata, za a yi ɗawafin bankwana duk ana tafiya, ita kuma haila ta zo mata, to shikenan, wannan an ɗauke mata, tana da uzuri, sai ta tafi, tunda ba lallai ta iya zama ta jira ba. Daga cikin abubuwa waɗanda suke suna da muhimmanci ƙwarai da gaske a kula da su, ya koyan uwa na alhazai, A daina tafiya jifa lokacin tafiyar da Annabi ya faɗa bai yi ba. Lalle a daina tafiya jifa rana wato bata kai azhar ba. Jifan 11 ga wata, jifan 12 ga wata ana yi ne bayan rana ta yi zawali. Jama'a, wannan shine sunna, shine abin da Annabi ya karantar. Mu koyi da Annabi mu zauna lafiya. Waɗanda suke tura mutane jifa kafin lokaci su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Sai dai a tura su dab da lokaci kafin su ƙarisa rana ta yi zawali. Kar mu caccanja aikin hajjin, mu ɓata shi, mu zo muna yi ba irin yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi ba. Sannan ba sharaɗi ba ne in an yanka dabba sai ka gani da idonka ko sai ka ci naman, ba sharaɗi ba ne, kamar yadda wasu alhazai suke cewa dole sai sun gani da idonsu. Sai magana akan haƙori da alhazai suke sawa ko bayan hajji ko kafin hajji. Jama'a alhazai, ku gane, haƙori bai da alaƙa fa da aikin hajji. Haƙori ba shi da alaƙa da aikin hajji ko ta kusa ko ta nesa. Kawai dai ana zuwa ne don ra'ayi, don kwalliya da ado kawai. Me sa haƙori yana sawa ne saboda kwalliya, saboda ado. Kuma duk wanda yake so zai iya sawa, ko matarsa ta saka, ko ita ko shi ya saka, ko ma waye ma mutum zai iya sawa, amma ya zamanto yana da niyya mai kyau, ba ya sa haƙorin ne dan ya nuna wa mutane cewa shi alhaji ne ya je aikin hajji ba. To nan kuma ka gari ya ta zo ta shiga. Amma a bi a hankali, akwai waɗanda suke cutar mutane akan harkar haƙorin nan. A bi a hankali, a bi a hankali, a bi a hankali. Akwai masu cuta, kuma waɗanda suke zalunta mutane su ninka musu kuɗi, dala 100, dala 200, dala kaza, suna karɓan kuɗin mutane akan haƙori kullum. Su ji tsoron Allah. Duk kuɗin da za ku ci, Allah yana kallon ku, kuma lokaci ne, lokaci ne, lokaci ne. Don Allah alhazai ai ƙoƙari a kiyaye. Sannan akwai wanda gaba ɗaya aikin hajjinsu a cikin ɗaukan hotuna suke duka aikin hajjin. Ya ɗaura ihrami, yana ɗaukan hoto, yana ta tura a gida, yana nuna mutane ai shi yau bana ya hau Arafa. Idan ya zo ɗawafi yana live, yana nuna gashi yana ɗawafi, wane yana ɗawafi yanzu, yaya, me zan roƙa maka? Wannan duk sababbin abubuwa ne da mutane suke kawa wanda ba su da asali a shari'a. Idan ya zo Arfa ya ta ɗaukan bidiyon kansa yana turawa, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ya kamata mutane su gane. Sannan waɗanda suke da yara ƙanana za su yi aikin hajji tare da su, shi yaro fa ana ɗaura masa ihrami kamar yadda ake ɗaura babba ihrami. Shi yaro fa duk abin da aka haramta wa babba ya daina, mahzuratul ihrami, shi ma fa yana kansa zai daina. To amma malamai suka ce idan yaro yayi da gangan, tun da yaro ne, yayi da gangan yayi aski, ko yayi da gangan ya shafa turare, ko yayi da gangan ya lullaba kansa, suka ce wannan amduhu khata, amduhu khata. Idan yayi kuskurensa, wato yi da gangan ɗinsa, shi ma a matsayin kuskure ne, a matsayin kuskure ne. Kuma za a je a kai shi a yi dawafi da shi, a yi jifa da shi duka. Amma yana da ƙarfi ma a bashi ya jifansa. Masu yin wato mu'amala da ainihin wato a yara ƙanana, waɗanda suke mu'amala da dattawa tsofaffi, ku ajiye su kurin a Mina su zauna. In an zo jifa ku je ku yi musu jifansu, idan an zo jifa ku zo ku yi musu jifansu. Wannan duk ya halatta a yi istinaba, a wakilta wani a wajen yin jifa da mara lafiya da wanda yake larura. Wanda ya zo bayi da lafiya kuma gaba ɗaya bai da lafiya, ba zai iya zaman Mina ba, ba zai, saboda ciwo yana asibiti. To duk yadda za a yi daga asibitin a tabbatar an ɗauko shi ko a ambulance ne mota a kawo shi filin Arfa, ko da awa 1 ya yi ko awa 2, lallai sai ya zo Arfa ko da yana cikin ciwo. Duk alhajin da aka kwantar da shi a asibiti a garin Makka ko a Madina har aka hau Arfa ba a kai shi filin Arfa ba, bai yi tsayuwar Arfa ba, ko da kuwa baya cikin hayyacinsa, ko da ko wataƙila baya da lafiya, in dai bai je ba to aikin hajji ya kubuce masa. Dole baɗi sai ya rama wannan aikin hajjin bai yi shi ba kenan a daidai saboda larurar rashin lafiya. Yan uwa alhazai, akwai masu ɗabi'ar wayo wa Allah Tabaraka wa ta'ala, suna da kuɗin su sai su ƙi su yi hadaya, kawai sai su kama azumi, sai su kama azumi. Wannan kuskure ne. Ka ɓoye kuɗinka ka je ka kama sayan tabarau da awarwaro da agogon yara da bagaruwa da zamzam da dabino, ka ƙi kai abin da shari'a ta ce ka yi. Wannan yankan dole ne sai ka yi shi. To amma wasu suna yi Allah wayo, sai su ƙi su yi wannan yanka, sai su ɓoye kuɗinsu. Gaskiya alhazai A yanzu guzurinsu ba lallai iya isa su su yi yanka kuma su ci abinci ba. Wannan dala 500 ɗin ba za ta iya isa ba gaskiya. To sai su yi azumi, ko kuma mutum ya sa a turo mai kuɗi daga gida, ya sa a turo masa kuɗi daga gida. Dangane da kuma abin da ya shafi mata, ana samun matsaloli da barna da mata suke yi a Mina. Ka ga mace matar aure ta taho da aurenta, ta caɓa kwalliya da gwalagwalai, ta yi ƙunshi. Ki ji tsoron Allah. Ko ka ga mata suna ta yawo a titi a Minan nan, suna ta bayyana tsiraici a Mina, wallahi ku ji tsoron Allah. Abinda wasu alhazai suke na barna a Mina, wallahi ku ji tsoron Allah, bai da kyau. Kar a haɗa banɗaki tsakanin maza da mata, sabon Allah ne. Kada namiji ya shiga banɗakin mata, kada mata ma su shiga banɗakin maza. Kuma don Allah a daina sabon Allah nan, bayyana tsiraici. Kaga yaro yana yawo da budurwa a Mina, yana tafiya yana taɓa kafaɗarta. Ku ji tsoron Allah, ku daina yi. Yaushe ma aka gama? Ba a gama aikin hajjin ba mutum zai zo ya wanke kansa bayan ya yi wanka ya ɗaure da ruwan kashi. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda ba su da kyau gaskiya. Akwai ɓata gari da suke shigowa waɗannan wurare suna yin abubuwa, wallahi ba za ka ce musulmi ba ne, ba za ka ce da su aka yi aikin hajjin nan ba. Mu ji tsoron Allah, mu gyara. Har yanzu sha'airuddin, alamomi na addini din suna nan. Mu koyi da sahabbai, mu koyi da matan sahabbai. Ki saka hijabi, ki lulluɓe jikinki. Kwalliya da gwalagwalai da yin ƙunshi da bayyana jiki, wannan mijinki zaki yi wa, ba wai a titi ba. Ku gyara don ku samu falala a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ana samun matsalar batan alhazai, su taɓata, su taɓata. Yawo bai da wani amfani, ka tsaya inda aka ajiye ka kawai, bai da wani amfani. Da haka idan alhazai suna tare da ni, to wannan shine a takaitaccen bayani dangane da aikin hajji insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sauran bayanai idan muka je Makka za mu bi gidajen alhazai insha Allah, wanda Allah ya hore mana za mu yi bayani. Haka dai a taƙaice wannan shine bayani akan aikin hajji. Ana aikin hajji ne a cikin kwanaki guda 5 ko kwanaki 6. Ana fara aikin hajji ranar 8 ga wata, ana gama aikin hajji ranar 12 ga wata ko ranar 13 ga wata. Kaga 8 ga wata, 9 ga wata, 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata, yini 6 kenan ko kuma yini 5 kenan. Muna fatan Allah ya sa mana albarka, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba wa alhazai ikon yin aikin hajji kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya aikata. Duk wanda bai iya ba ya yi tambaya, wa shifa'ul iyu su'alu, wanda bai iya abu ba ya yi tambaya, shine zaman lafiya. Mata ku kula, ku yi tambaya. Mata kuna shirme da yawa, kuna kuskure da yawa, ku yi tambaya. Duk mace mai al'ada za ta yi aikin hajjinta gaba ɗaya irin yadda kowa yake yi. Dawafi ne kawai ba za ki ba, sai ki bari in kin dawo Maka in jini ya ɗauke ki je ki dawafi. Amma mata su ruɗe, wata ta ta kuka, ai al'ada ya zo mata, ta ta kuka, ai kaza kaza da sauransu. Babu wani illa dan al'ada ta zo miki komai, sallah ne kurin ba za ki ta yi a Mina ba, ki addu'o'in ki, ki komai da komai. Duka wannan abubuwa ne masu muhimmanci da alhazai ya kamata mu kula da su. Muna muku addu'a, muna muku fatan alkhairi. Kuma a wannan masallaci mai alfarma, babban masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, mu da makwancin Annabi ba nisa daga nan zuwa can, ga can shabbaki inda Annabi yake sallallahu alaihi wa sallama. Muna fatan Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana. Ita hukuma ta Saudiya da suke kulawa da wannan masallaci, suke tsaftace wannan masallaci, suke inganta shi, Allah ya ba su lada kuma ya dora su akan daidai. Kurakuransu Allah ya sa su gyara, daidai ɗinsu kuma Allah ya ba su lada. Allah ya raba su da talauci, ya raba su da dukkan matsaloli. Allah Ubangiji ya taimake su, ya musu sakayya da alkhairi dan albarkacin kulawa da alhazai da suke yi, dan albarkacin kuma kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana wannan ƙasa mai alfarma yana kwance. Yan uwana alhazai, bari in dakata a nan kada na tsawaita muku, sai kuma mun sake haɗuwa karo na gaba insha Allah ta'ala don yin wasu bayanan masu muhimmanci da suke da alaƙa da wannan aiki namu da muka zo yi.
Wannan ƙasa mai alfarma. Abinda na faɗa na daidai, ina roƙon Allah ya bani lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko na tsallake ko na faɗi wani abu ba daidai ba ko kuskure ko subutar baki, ina neman Allah ya min afuwa, don ni ɗan adam ne kuma zan iya daidai, zan iya kuskure. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ƙara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja, Allah ya haɗa mu da shi a cikin aljanna. Ubangiji Allah ya sa a yi aiki lafiya a gama lafiya, ya sa rayuwar mu ta zama mai inganci. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.